Labari mai ɗaukar hankali, Qatar ta yi babban gargaɗi kan yaƙin Iran. Assalamu alaikum masu sauraro. A yau mun zo muku da wani muhimmin labari da ke girgiza yankin Gabas ta Tsakiya. Mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen Qatar, Majid Al-Ansari, ya yi wani gargaɗi mai ƙarfi game da halin da ake ciki yanzu. Ya ce nan ba da jimawa ba za a iya kaiwa wani matsayi da yaƙin da ake yi da Iran ba zai ƙara kasancewa cikin iko ba. Wannan na nufin cewa idan abubuwa suka ci gaba da tafiya haka, rikicin na iya fita daga hannu gabaki ɗaya. Ya kuma ƙara da cewa suna matuƙar damuwa da kaiwa wannan mataki. Wannan kalma tasa na nuna cewa ƙasashe da dama na ganin hatsarin da ke tafi idan ba a dakatar da wannan rikici ba. A halin yanzu yankin Gabas ta Tsakiya na fuskantar tashin hankali, inda ake samun saɓani tsakanin manyan ƙasashe. Wannan ya sa kalaman Qatar suka zama masu muhimmanci sosai, domin suna kira ne ga a kula da halin da ake ciki kafin ya zama babban matsala. Masana harkokin tsaro na ganin cewa irin wannan gargaɗi yana nuna cewa ana shiga wani sabon mataki na rikici, matakin da zai iya shafar ƙasashe da dama, ba Iran kaɗai ba. Idan yaƙi ya fita daga iko, hakan na iya kawo illa ga tattalin arziki, tsaro da kuma rayuwar mutane a yankin da ma duniya baki ɗaya. Saboda haka wannan gargaɗi daga Qatar yana zama abin tunani ga duniya, musamman ga shugabannin da ke da hannu a wannan lamari. Tambayar ita ce, shin za a samu hanyar sulhu kafin lokaci ya ƙure, ko kuwa duniya na tunkarar wani babban rikici da ba a taɓa ganin irinsa ba? Ku ci gaba da kasancewa tare da mu domin samun sababbin labarai masu muhimmanci. Allah ka taimaki Musulunci da Musulmai.